Same ka. Bari in misali da mutane guda biyu, zan kama suna in faɗi me ya jefa su cikin haɗarin da ya jefa su. Na farkon su musamman shine Malam Abdul Jabbar. Malam Abdul Jabbar, kowa dai ya ga abin da ya faɗa a ƙarshen lamarin shi. Duniya ta zarge shi da yana yi wa manzon Allah ɓatanci. Shi kuma yana cewa bai yi wa annabi ɓatanci ba, yana rairaye hadisai ne. Me ya ja Malam Abdul Jabbar? Ya yarda zai ɗauko littattafai da suka yi magana akan Annabi Muhammadu ya fassara su a yadda ya fahimta. Bai koma wa malamai su yi masa bayani ba. Akwai wani babban malami na, Allah ya saka masa da alkhairi, ba zan kama suna ba. Muna firan shi Malam Abdul Jabbar da shi akan abubuwan da suka faru da shi. Sai ce mun yi abin da ya jefa Abdul Jabbar cikin abin da ya jefa shi shine ba ya da malami. Bai naƙalci karatun hannun malamai ba. Da ya naƙalci hannun malamai sai ce ai wasu abubuwan da yake ta karantawa da wasu hadisan da yake ta jawowa, ya ce ai mu ma duk mun san da su. Sai ce amma da ke bai naƙalta wurin malamai ba, sai yayi wa hadisan fahimta irin tashi. Amma da gaban malamai ya zauna ya karanta, za su ce masa a'a, abu kaza da ka gani abu kaza ake nufi. To haka magana take cikin manzon Allah. Yanzu misali, idan ka ɗauki Alƙur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna aikin da manzon Allah ya yi, sai ya ce ni na yi, in ji Allah. Kuma har sai da ya nuna ya tabbatar da duniya da ba kuna gani Annabi Muhammad ya yi ba, ai ni ne na yi. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Yayin da ka jefa, ba kai ka jefa ba, Allah ya jefa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da hannun shi yana gaisawa da mutane. Allah ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Masu gaggaisawa da kai ɗin nan fa ba da kai suke gaisawa ba, da Allah suke gaisawa. Har Allah ya ƙara bayani ce yadullahi fawqa aidihim. Hannun Allah ne fa wannan da ke kan hannunsu nan, kuma duk duniya tana gani hannun Annabi Muhammadu. Allah ya ɗauki sunan da ya ba kanshi, wa kana bil mu'minina rahiman. Allah ya kasance a mai jin kai ga mu'minai. Wani yana cewa inna Allah kana bin nasi inna Allah kana bin nasi la ra'ufur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala mai tausayi ne da jin kai ga mutane. Da ra'ufu da rahimu sunan waye? Sunan Allah. Sai muka ji ya ɗau wannan sunayen ya ba Annabi Muhammadu, bil mu'minina ra'ufur rahim. To idan aka fahimci wannan, in baka samu malamin da zai ja hannunka ba, to sai ka ɗauka sufofin Annabi Muhammadu sufofin Allah ne. Gashi yayi aiki, Allah ya ce ba kai ba ne, ni ne. Ya ɗau sunayen shi ya bashi, ya ce hannun nan da kuke gani hannun Allah ne. To kaga wannan, in lam tahtadi bi alami ilmin wa nazarin sadidin tadillu fiha al ahlam. Hankali ba zai iya ɗaukar wannan karatun ba sai idan ya samu jagoranci na ƙwarai. To shine abin da Alƙadi Iyad yake nufi. Mutum na biyu da nake so in buga misali da shi, ko da ke shi ba malami ba ne, ina magana akan Malam Jabbar, shi na san malami ne, dan ni ba na cikin masu ganin cewa Abdul Jabbar ba malami ba ne. Gaskiya malami ne. In na ji mutane suna cewa masa jahili, mamaki nake yi. Ai ba haka jahili yake ba. Kawai dai malam ne, sai dai ya zame saboda bai samu malamai kuma sun mai bayani ba, ya dan wadata dan gwargwadon ilimin da Allah ya bashi. Mutum na biyu shi kan ba malami ba ne, karambani ne tsantsa, shine malam wannan na Bauchi ɗin nan, Idris Abdul Aziz. Shi kan ba malami ba ne, Dutsen Tanshi shi kan ba malami ba ne. Kaga shi ma abin da ya fada akan shi. To dan haka magana cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwa, tana buƙatar abu guda biyu: tana buƙatar ilimi, tana buƙatar kuma jagoran da zai jagorance ka, ya sanar da kai me ake nufi, menene ya wajabta a sifanta manzon Allah da shi, menene ya zo mustahili a danganta manzon Allah, menene zama ja'izi. In baka samu wanda zai rarrabe maka ba, abubuwa za su yi ta cuɗanya maka. Shine wani mai waƙa ke cewa man lam yakun khalfa dalili masiruhu kafurat alaihi tara'iqul awhami. Duk mutumin da yake tafiya Bai san hanya ba, bai sanya wanda ya sani a gaba ba, to duk inda ya zo marabar hanya zai ruɗe. Sai yana tafiya sai hanyoyin su rabu kamar guda takwas, to zai ruɗe, wacce zan bi? Wannan ce? A'a, ba wannan bace, waccan ce. Da ya so ya zauna lafiya sai ya samu wanda ya san hanyar, sai ya ce da Allah guri kaza zan je, wacce ce cikin hanyoyin nan, wacce zan bi? To haka ne dole mai son yayi magana a cikin janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lalle ya tabbata ya koma malamai sun sanar da shi, sun ilmantar da shi. To shine abin da alƙazi ya riƙe nufi. Sai ce wa madahibu tazillu biha alaqdam. Sannan magana a cikin haƙƙin manzon Allah wani wuri ne mai talallabiya. An san talallabiya? Santsi. Asalin talallabiya shine irin idan ruwa ya kwanta a tafki ko wani abu, wannan lakan nan mai santsi wadda in ka ɗora kafa zaka ji ta yi su ta wuce da kai in baka dage ba. Sai ce to magana cikin manzon Allah mahallin santsi ne. Menene mahallin santsi? In baka yi da gaske ba, takawar zaka yi katako daidai a tunaninka sai ka zabi. To shine fa irin abin da Allah ya ba mu misali da sahabbai. Kullun ina magana akan suratul hujurati, ya kamata mutane su karanta suratul hujurati, akwai darussa da yawa a ciki. Kaga Allah ya nuna mutane dan su san manzon Allah wurin santsi ne, ba wurin ba ne da za a yi mu'amala da aka ga dama. Fira aka zo ana yi ana daga murya, Allah ya ce wallahi wanda ya ƙara duk ibadar da ya sai na lalata mai ita har abada, ko ba zai samu ladanta ba. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Wasu suka zo ƙofar gidan manzon Allah suka yi ta mai sallama ya fito, maimakon su zauna su jira, sun zo neman annabi. Aka ce annabi yana ce ai sai su yi haƙuri. Kaga da ni da kai ne aka zo neman mu sai a tsaya ana mana sallama. Su ko suka ce ai to ai tunda wurin shi muka zo ba mu san yaushe zai fito ba, kuma muna kan hanya, bari mu masa sallama ya fito mana ya sallame mu wuce. Allah ya ce musu mahaukata, innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Wani ya je annabi ya aike shi wajen wata kabila ya amso zakka. A zamanin jahiliya yana da matsala da su, suna da rikici da shi 'yan garin. Yanzu an musulunta, ya musulunta, sun musulunta, don haka musulunci ya haɗa su sun zama 'yan uwa. Yau da annabi ya aika musu shi a matsayin mai ansar zakka, sun ji labarin a matsayin shi ɗan aiken manzon Allah, sai suka fito bayan gari, aka shirya mai tariye na musamman. Shi ko kafin ya isa gari ya ga jama'an gari na fitowa sun yo dafifi, sai ya zaton waccan tsohuwar gabar ce suka taho su damƙe shi a bayan gari su bubbuge. Sai rugo da gudu ya ce wallahi rasulullah, mutanen nan fa haro mun suka yi za su kashe ni. Kaga me ya gina bayanin shi akai? Zato, ba ƙarya wa manzon Allah ba, zato ne yake yi, saboda ya san akwai tsohuwar matsala. Da yaga sun fito suna shewa, sai ɗauka kawai sun fito ne su gama da shi, sai tsorata ya dawo. Wannan abin da yayi sai Allah ya ce masa fasiki, saboda ya kawo labari wa manzon Allah bai tantance ba. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Har Allah ya buga shi ya mai da shi a matsayin misali, kuma wallahi baka sani ba, tunda Allah ya ambace shi fasiki har ya mutu a haka ya mutu. Ka san ma'anan fasiki? Ai mai saba wa Allah ko? Shine al-kharij an ta'ati Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine mutumin da Sayyidina Umar ya tura shi gwamna. Kaga ashe babban mutum ne a wurin Allah. Duk da gashi a Qur'ani sunan shi fasiki, kuma har a tashi kiyama da wannan sunan za a kira shi a Qur'ani. Yau da zaka ce tunda sahabi ne bari in mai alkunya in ki ce masa fasiki, to ka saba wa Allah kai kuma. Tare da sahabantaka shi, tunda ya taɓa janabin manzon Allah sunan shi fasiki ya rabada. Sai na Umar ya tura shi gwamna wani wuri a wata jiha. To ka sa a lokacin duk wanda aka ce shine gwamna, to fa shine liman, shine alƙali, asali kenan. Duk waɗannan sarakunan gargajiyan da ake naɗa mana a matsayin shugabanni ne na musulunci, shi yasa zaka ga an yi musu rawani, an sa musu alkyabba. Wannan rawanin da aka ba su na jagoranci ne a zahirin shari'a, su ne alƙalai, su ne limamai. Wannan alkyabbar da aka ɗora musu jagoranci ne na gyaran zuciya, su ne shehannai, su ne masu tarbiyya. Shine asali a cikin wannan. Shi ya sanya akwai wani sarki da aka yi a Kano, a Halifa Sunusi na biyu. Kaga da ya zama sarki a Kano ya yayi? Sai Sai amsha limanci. Mutane suke ta ganin ba wai don me zai ansha limanci? To ai asali duk inda masallacin Juma'a yake, wannan sarkin shine limami a musulunci. In ya ga dama ne ya ce to ni zaruffa sun mun yawa, kai wane ka zama na'ibina, shine asali. To da zamani ya zo ya juya, duk sarakunan ba ilimin addini, duk sun zama 'yan boko. Da haka ba da ABCD yake huɗu ba, dole sai suka haƙura. Amma dai baka lura ba, har yanzu banda zuwan Izala, har yanzu idan za a buɗe masallacin Juma'a a wani gari sai sarki ya yarda, shi yake naɗa liman. Ka san dalili? Saboda duk inda limamin Juma'a yake a masarauta, na'ibin wannan sarkin ne. Shine asali. Ba gargajiya ba ne da zaka ga an gina masallacin Juma'a an je fada an ce ga liman, sarki ya naɗa shi. Ba gargajiya ba ne, addini ne. To wannan gwamnan a zamanin sahabbai haka ne, su ne limamai, su ne alƙalai, amma yana ɗan shan giya. Wata rana wani sahabi ya je masa ziyara daga Madina, sai iske gwamna ya fito sallar asuba, amma ya fito a buge, ɗan abin da ya ɗan kukurɓa ɗin bata ida sakin shi ba har asuba. Kuma shi alliman ya zo ya wuce sallar asuba, ya yi musu raka'a biyu, ya ƙi sallamewa, kawai ya tashi ya ƙara biyu. Da ya zauna ya waiwayo cikin maye, sai ce, "Kuna so in ƙara muku?" To sun saba da shi haka. Wannan sahabin bako da ya zo, da ya dawo Madina, sai ke faɗa sai na wuri ce, ko da yake gwamnan ka na wuri kaza kam ya yi mun alheri kan mutumin kirki wajen mu'amala, to amma gaskiya har yanzu yana shan giya. Saboda ni ɗin nan ya faru da ni, na bi shi sallar asuba raka'a huɗu, kuma ya waiwaye ce waye muna so ya ƙara mana. Sai Umar ya kirawo shi ya ce, ka ji abin da ake tuhuman ka da shi? Ce ƙwarai kuwa. Ka sha giya? Ce ƙwarai kuwa. Ce to zan ma bulala. Sai ce to dan me? Ni ban ga ma inda Allah ya ce kar a sha giya ba, ni ban gani ba. Giya haram, ni ban gani ba a Qur'ani. Sai Umar ya ce baka gani ba? Ce ƙwarai kuwa. Sai ce ya kake da ayar take cewa ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai ce na santa. Wa ce maka hanawa ta yi? Yake ba sai na ce wa ce maka hanawa ta yi? Ka karanta gaban mana. Sai karanta innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir yasuddukum an dhikrillahi wa anis salah fala antum muntahun. Sai ce dan ƙara gaban mana. Har ya kai inda Allah ke cewa laysa allazina amanu wa amilus salihati junahum fi ma taimu idza mattaqaw wa amanu summa idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati summa taqaw wa amanu summa taqaw wa ahsanu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Sai ce ba gashi ba, laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'imu. Allah ya ce duk mutumin da ya imani yayi aiki na ƙwarai, wallahi duk abin da ya dandana ya sa a baki ba laifi. Sai ce ni ko kai ka san na yi imani, ka san na yi aiki na ƙwarai, na yi jihadi tare da manzon Allah, dan na sa wannan dan abun a baki na, na dan dandana, na dan sha, kuma sai ka ce Allah ya ce ba laifi, kai ka ce da laifi? Da Allah ka ji fa. Sai na wani ce to abin naka ya kai haka, to yanzu zan maka haddi guda biyu, haddi na ka sha giya da haddi na kai wa Qur'ani ƙarya. Ka fassara Alqur'ani da abin da ba haka Allah yake nufi ba. Wai me nake son faɗa? Wani mutum ne da ya taɓa janabin manzon Allah, ya isar wa annabi da report sama a ƙasa, da Allah ya liƙa masa tabar fasikanci har ya mutu a haka. Yana babban mutum, gwamna, sahabi, amma na shan giya. Dan me? Ya taɓa annabi Muhammad. Akwai Abul Mansur Al-Hallaj, ɗaya daga cikin malaman sufaye da aka yi a karnukan baya, mutumin Masar. Majzubi, sufi majzubi. Wata rana sai yayi yana magana a janabin manzon Allah, sai yayi suful da baka. Yana magana darajojin annabi Muhammad da matsayin shi a wurin Allah, ya yi magana, yayi magana. Kawai sai suful da baka, sai ce kai, sai ce kaga darajar da Allah ya wa manzon Allah, da girman shi a wurin Allah, da isar shi a wurin Allah, himmar shi ce, wal iyaz billahi, a bakin shi yana maimaitawa ne kawai. Yace himmar shi ce ta takaita. Sai ce ai da himmar shi ta cika a al'ummar shi, wallahi ba wanda zai shiga wuta. An fahimta? Kaga kamar yabo ne yake so yayi. Faɗin wannan da yayi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyanar masa. Yace Hallaj, ni kake faɗawa haka?
Sai kama tuba. Sai ce to ko da ka tuba, amsar tubanka shine a kashe ka da takobin shari'a. To shine abin da ya faru da Hallaj ya faru. Malaman fiqh suka tsayar masa da haddi cewa ya zama zindiki, aka yanka shi, aka sare mai kai, aka tsire shi, Abul Mansur al-Hallaj. Wannan subul da bakan da yayi wa manzon Allah, a haka bayan an tsire shi an sare mai kai, shekara 400 bai sadu da rahama Allah ba. A bayan ya mutu a haka, dan yayi subul da baka wa janabin manzon Allah. Kuma ka sani ba fa ya zauna ba ne dan ya kaskanta da darajar manzon Allah, yana magana a janabin annabi kawai wani waridi shaytani, hatsiri shaytani ya shigo masa a ƙwaƙwalwa, sai ya faɗa, sai ya zame masa musiba. To shine alƙali iya da yake magana cewa wa madahidu tazillu bihal aqdam, ya ce kaga magana a cikin manzo Allah wallahi akwai talallabiya, akwai santsi. Yanzu nan kafarka za ta zame, ka faɗi abin da ba ma shi kai niyya ba, amma a janabin manzo Allah in ka faɗa Allah ba zai bari ba. In lam ta'tamid ala tawfiqi min Allah wa ta'yidi, matuƙar wannan kafafuwan ba su samu taimako da dacewa daga Allah Tabaraka wa ta'ala ba, su samu dogaro cikin datarwa da ƙarfafa daga Allah ba. Me yake nufi? Duk mai magana a cikin janabin manzon Allah, wallahi in kaga yayi ya ƙare lafiya, Allah ne ya datar da shi. Dan yanzu nan abin da baka zato zaka faɗa ya zama maka musiba. Sai ce lakinni, tare da duka waɗannan ƙalubalen da waɗannan matsalolin da na faɗa da wannan makhatir ɗin, amma duk da haka lima rajautuhu li wa laka fi hadha su'ali wal jawabi, ya ce sai dai duk da haka saboda wani abu da nake fatan ka samu ni ma in samu a cikin tambayar da kai da amsar da zan bayar. Ma'ana tambayar da kai akwai wani abu da za ka samu na lada a wurin Allah duniya da lahira. Idan na yarda na ba da ansa, ni ma akwai wani abu da zan samu a wurin Allah na lada duniya da lahira. Sai ce to wannan abin da nake kwaɗayi, wanda nake fatan ka samu in samu, kai dalilin da yasa zaka samu saboda kai kai tambayar, ni ko dalilin da yasa zan samu saboda ni na ba da ansar. Sai ce to wannan abun da na yi fatan mu samu ni da kai, menene wannan abun? Shine min nawalin wa thawabi, samun alkhairi tun a nan duniya da lada a lahira. Wajen me? Bi ta'arifi qadrihi aljasim wa khulqihi alazim. Idan na yarda na yi bayanin abin da ka tambaya.